Awa 3 da rasuwar marigayiya Saratu Gidado, wato Mama Daso, an bankaɗo wasu abubuwa guda uku wanda 'yan uwan marigayiyar suka bayyana wa duniya, wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya ji kan Mama Daso ya kai rahama kabarinta. Ku biyo ni zan faɗa muku waɗannan abubuwa guda uku da 'yan uwan marigayiya Daso suka bayyana wa duniya. Ubangiji Allah ya ji kan marigayiya Daso ya sa aljanna ce makoma. Amin summa amin. A ranar 9 ga watan hudun shekarar 2024, masana'antar shirya fina-finan Hausa tare da dandalin sada zumunta suka cika da jimamin rasuwar marigayiya Saratu Gidado, wadda Allah ya yi mata rasuwa bayan ta yi sahur ta kuma tashi da azumin watan Ramadana. To sai dai 'yan uwan marigayiyar sun bayyana wa duniya wasu abubuwa guda uku bayan rasuwar marigayiyar da 'yan awanni, wanda wannan abin yake ci gaba da ɗaukar hankali da kuma tattauna shi da ake ci gaba da yi a yanzu haka a shafukan sada zumunta. Sanarwar da dangin marigayiya Mama Daso suka fitar shine a ta bakin Anti Zinaru, wato kanwar marigayiya Mama Daso, wadda ta sanarwa duniya a ta bakin jaruma Mansura Isa wacce ta wallafa a shafin sada zumunta shine ba za a yi zaman makoki wa marigayiya Mama Daso ba, amma kowa wanda ya ga yana da halin zuwa zai iya zuwa ya yi gaisuwa sannan ya tafi, wanda kuma bai samu halin zuwa ba to ya yi mata addu'a a duk inda yake. Sanin kowa ne cewa yawan zaman makoki da ake yi wa jarumai yakan fito da waɗansu maganganu da ma duniya bata san su ba, sannan kuma ya jawo cece-kuce wanda ake ganin hakan na hana mamaci samun kwanciya kalau a inda yake a kwance, wanda wannan abin ya ja hankali a shafukan sada zumunta inda aka yaba wa dangin marigayiyar tare da yi wa marigayiya Mama Daso addu'a. Sanarwa ta biyu shine goge shafukan sada zumuntar marigayiya Daso, wato shafin TikTok gaba ɗaya, wanda kuma aka roƙi duk wanda yake da wani bidiyo na Mama Daso da ta wallafa da ya yi wa Allah ya goge shi daga wayarsa ko kuma daga shafinsa na sada zumunta da ya wallafa. Tabbas wannan abu da aka ɗauka cikin 'yan awanni ya jawo yabo da kuma addu'a ga dangin marigayiya Mama Daso da ma ita kanta marigayiya Daso, wanda ba a taɓa ganin irin wannan mataki ba da aka ɗaukar wa wani jarumi ko kuma wani sananne a nan yankinmu na Arewa. Wannan na daga cikin abubuwan da danginta suka yanke wanda ya ja hankali kuma ya jawo yabo. Sai abu na ƙarshe. Mataki na biyu da aka ɗauka shine gaggauta goge shafukan sada zumuntar marigayiya Mama Daso tare da neman alfarmar dukkanin wanda yake da wani bidiyo na Mama Daso da ya yi wa Allah ya sauke shi daga shafinsa ko kuma daga cikin wayansa, wanda wannan mataki yana cikin abin da ya ɗauki hankali a shafukan sada zumunta kuma ya jawo yabo ga dangin marigayiya Mama Daso, inda mutane ke cewar tabbas sun yi abin da ya dace tare da kuma yi wa marigayiya Mama Daso addu'ar Ubangiji Allah ya ji kanta ya gafarta mata, kamar yadda jaruma Mansura Isa ta wallafa a shafinta na sada zumunta kamar yadda kuke gani a nan. Tabbas wannan mataki ya jawo wa dangin marigayiya yabo tare da yi wa ita kanta marigayiyar addu'a a shafukan sada zumunta. Mataki na ƙarshe shine gaggauta goge duk wani shafinta na Instagram tare da roƙon mutanen da ke buɗe shafukan bogi da sunanta su kuma ɗora bidiyoyinta da su yi wa Allah su gaggauta cire waɗannan shafukan su kuma goge bidiyoyin da marigayiyar ta yi suka ɗauka suka ɗora waɗannan shafukan nata. A yanzu dai marigayiya Daso ba ta da kowane shafi a shafukan sada zumunta. Duk wani shafi da kuka gani da sunan marigayiya Daso ba shafinta ba ne ba, na 'yan damfara ne masu buɗe shafukan jarumai da sunansu a shafukan sada zumunta suna aikata waɗansu abubuwan wanda su kaɗai suka san me suke aikatawa. Don haka muna addu'ar Ubangiji Allah ya ji kan Mama Daso, Ubangiji Allah ya gafarta mata, Ubangiji Allah ya sa aljanna ce makomarta, amin summa amin.